Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine Litinin 30 ga watan 3 shekara 2020 miladiya, in ji malaman tarihi. Taken shirinmu na yau shine jahilci ya fi hauka. Saboda shi hauka, idan aka fahimci mutum mahaukaci ne, to za a yi ta ƙoƙarin ya za a kai shi asibiti a neman masa magani, tunda akwai asibitin mahaukata. Shi ko wanda ya zama jahili ne, ba asibitin da za a ce bari a kai shi asibiti a auna kwakwalwar shi a bashi ƙwayoyi da zai sha na jahilci. A'a, sai dai ya zauna cikin ku ya ta cusa ku cikin matsala, musamman ma in bai gane cewa shi ɗin kanshi shi jahili ba ne. Akwai jahilin da shi bai san jahili ba ne, kaga babu ranar da zai tashi ya magance wannan matsala ya nemi ilimi. Kuma kuna tare da Yahaya Masussuka. Abin da ke tafe da ni daidai wannan lokaci shine jan hankali ga al'ummar duniya baki ɗaya dangane da wasu bayanai da na ji shugaban Izala ya yi, wato a Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda maganganun da ya yi sun saba ma hankali, sun saba wa tunani, sun saba wa ɗabi'a irin ta bil'adam wanda ya san abin da yake yi. So sannan ya zame man dole in fito in yi magana, saboda akwai mutanen da in suka ga babban mutum da gemu da rawani za su ɗauka duk abin da ya faɗa daidai ne, tunda ya riga ya yi siffa irin ta mutane masu hankali. Da farko zan fara addu'a akan fitinar da ta faru ta wannan duniya baki ɗaya, shine wannan cuta da Allah ya jaraba al'umma da ita ta coronavirus. Domin shi ya yi magana ne akan dukkan matakai da hukuma da likitoci suke ɗauka, ya nuna wannan cuta ta coronavirus ma ƙarya ne. Kenan ya zama duk abin da aka faɗi na kiyaye rayuwar al'umma a yi watsi da wannan abun, sannan a bijirewa hukuma game da dokoki da ƙa'idoji da ta sawa al'umma. Kuma lallai akwai abubuwan da suka faru a baya wanda mai hankali ya kamata ya yi waiwaye a kan shi wannan bawan Allah a Sheikh Sani Yahaya Jingir. Akwai lokacin da hukuma ta hana idi a garin Jos a Rukuba Road. Dalilin ana takun saƙa tsakanin musulmi da Kirista, sai ya zama wannan unguwar Kiristoci sun fi yawa, sai suka ce in musulmi suka sake suka zo idi to sai sun kashe su. Maimakon a matsayin shi na mai al'umma ya ja hankalin al'umma shi ya ce a bari wannan matsalar ta wuce, sai ya yi irin wannan taurin kan wanda yake yi yanzu, ya ce don haka kowa ya fito a je idi. Ina so ka hau YouTube ka ga abin da ya faru da aka zo idin nan. Haka Kiristoci suka kewaye al'umman musulmai suka ci gaba da kashe su, ana gasa naman su ana ci. Kaga a nan farko, a matsayinka na mai kishin al'umma, duk abin da zai taɓa rayuwar al'ummarka, ko cinnaka ba za ka yi fata ya ciji al'ummarka ba. Sannan ba wanda zai farin ciki akan matsala ta samu wani, in ma ka san abin da kake yi, duk abin da zai samu rayuwar ɗan adam, in ma mutumin musulmi ne, in ma Kirista ne, in ma fegan ne, ba za ka yi fata dai ka ga ɗan adam ya faɗa cikin matsala ba. To yana da kyau irin abin da malamai suke yi su fake da littattafansu na hadisai. Ka san wannan abin mun daɗe muna faɗi cewa matuƙar za a aje Alƙur'ani a ɗauko irin su Sahihul Bukhari da Muslim da Muwaɗɗa wanda aka liƙa wa annabi, aka yi ƙarairayi aka ce hadisan annabi ne ciki, to zancen al'umma fa su zauna lafiya wannan babu shi. Domin hadisin da suka dogara da shi cewa la adwa, wai wani bai ɗaukar ciwo jikin wani, kenan in wani na da jinya, duk yadda kuka yi mu'amala ba yadda za a yi wannan jinyar ta same ka. Hadisin yana nan a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5775. Kuma zamani kaɗai ya ƙaryata wannan hadisin, domin mai cutar S shi kanshi Sani Yahaya Jingir yanzu in ya gama ce mai S ba yadda za a yi aure wannan matai. Zamani kaɗai ya ƙaryata wannan hadisin. Kuma ya kamata mu al'umma mu yi hankali, irin malamai da za su fito su riƙa zuga al'umma suna wa hukuma bore, in bala'in ya taso ya zo ya lulluɓe al'umma kuma ba su iya masu maganin shi, to ya kamata mu yi hattara da irin waɗannan malaman. Na farko, rikicin Mai Tatsine ya ishi mutane aya, ya kamata mutanen duniya su yi hankali. Rikicin Mai Tatsine, irin al'ummar da ya ci aka kashe al'umma waɗanda wasu ba su ji ba, ba su gani ba, to iya wannan ya ishi mutane hankali. Sannan mu gangaro kan abin da ya faru na rikicin Boko Haram. Shi ma rikicin Boko Haram, kar ka manta, 'Yan Izala suka fito suka tunzura al'umma, suka sa su ɗaukan makamai, daga baya kuma suka noƙe suka ce ba ruwansu. Amma kar kai zaton cikin maganan na masu ƙari, saurari abin da jagoran Izala yake faɗa, Abubakar Gero, inda yake zuga al'umma cewa a ɗau makaman. Saurari wurin.
Yau a ji wannan, jama'a.
Allah ya ce musulmi ku yi haƙuri. Kuna ganin awa babu Mola Umar yanzu? Suna can suna shirye-shirye, muna tabbatar muku suna nan zuwa. Kuna ganin kamar babu Usama bin Laden, kun ji shiru? Ana nan ana shirye-shirye. Mu ɗin nan jiran muka yi masu aiko mana rajista, mu yi rajista a kwashe mu ko ƙasa namu ta san matan. Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji wai ana nan ana lalaben a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan Alka'ida, ko ana zaton akwai su Najeriya. Halan zato ka kai gamu. Kana neman 'yan Alka'ida, ganin kakai baka san su ba, gamu. 'Yan Alka'ida kake nema, mutanen Usama bin Laden, 'yan ƙungiyar Maula Umar, gamu. Don haka tun da kaji mu ne muna cikin su, faqad ma anta qadi.
So sannan bayan haka ta faru ne, mutane sun ɗau makamai, wasu daga cikinsu sai suka zame suka ce babu ruwansu, irin su Albani. Saurari bayanin.
Ɗaya ba cikin Ahlus Sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka, bai rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan.
Kuma sai aka samu wasu waɗanda su kuma suna da adalci, suka ce eh, tabbas 'yan Boko Haram 'yan uwansu ne daga cikin malaman. Saurari shi kuma Sheikh Bello Yabo abin da yake faɗa.
Su abin da sun kace Jama'atu Ahlus Sunna lid-da'awati wal jihadi, jama'a ne na Ahlus Sunna. Kaga ƴan uwanmu ne, don mu Ahlus Sunna ne. Don haka ƴan Boko Haram ƴan uwanmu ne, ku kyamace su, ƴan uwanmu ne Ahlus Sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwansu, mu yi musu nasiha, abu kaza kuskure. In mutum ya zo da alkhairi amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya ai condemning ɗine ba, a'a, a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tafi su tare. Don haka ƴan uwanmu ne, mu ba za mu yi.
So kenan kaga shi ya faɗi gaskiya cewa eh, lallai tabbas su suka zuga waɗannan al'umma. Sannan mu tafi zuwa ga abin da ya faru ga mutanen Shi'a, shi ma inda El-Zakzaky ya fito yake tunzura al'umma yana cewa su ba su ma ƙaunar Najeriya.
Lalle ba mu buƙatar Najeriya sam.
Sannan bayan wannan maganar da ya ta cewa ba su ƙaunar Najeriya, sannan ya ce duk da sojoji suka zo, to su buɗawa sojoji, sai sojoji sun zo tsakiya. In suka zo tsakiya, to su rufe sojojin, sai dai a mutu. Saurari ka je.
Na jin haka sun ce to yadda za a duk yan uwa su bar bakin hanya, su shigo daga ciki can ciki, kuma in sun ga motocin sojoji suna son su shigo, a ƙyale su su shigo, a ƙyale sai sun shigo, sannan sai a doɗe, ya zama sai dai a mutu. Yalai kuwa da yake kasan wawa ya ɗauka kowa ma wawa ne. Wasu wawaye suka zo, wai su suna jogging, wai su ma ko barazo ne oho dai, suka zo suna wuce suna haki suna ce oho dai, wawan banza. Suka koma suka ce kai, dangerous wannan unguwan, in ga maku ainihin tarko ne, duk wanda ya shiga ba zai fita ba.
Da ya wannan bayanin. To a daidai lokacin da aka tunzura al'umma suke haka, ɗiyarsa Suhaila Ibrahim da aka yi waya da ita tana cewa maza a yi ta zanga-zanga, duk abin da zai faru sai dai ya faru. A BBC sai aka tambaye ta aka ce ke yanzu kina ina? Sai ta ce tana can wata ƙasa, ba ta Najeriya, yanzu karatu take yi. Kenan ku mutane da ba ku da tunani, ku sa a zuga ku ba ta hanyar musulunci ba, ta hanyar hadisai kawai. A je a kashe ka ta hanyar hadisin da ƙarya aka yi wa annabi, tun da annabi shi Ƙur'ani aka bashi. To yanzu Sani Yahaya Jingir ƙoƙarin da yake yi cewa duk abun da ake faɗa ma, duka cutar da aka ce ta coronavirus ƙarya ce. Kenan duk abun da zai samu al'umma, wallahi in ka sake Ka tunzura al'umma suka yi wa hukuma tawaye, aka ji musu rauni, aka lahanta su, ko kuma ka tunzura su suka je suka ɗauki wannan ciwon, tun da ka ƙaryata duk abin da aka faɗa kenan ma ba za su ɗau mataki ba. In ciwon ya same su, ka tabbatar kana da zunubi tsakaninka da mahaliccinka. Kuma wannan ga aikinsa mun gani. Yanzu mu nan muna Katsina State, je ka Kusada, mutanenka sun yi zanga-zanga har ta kai ga an rasa rayuka. Sannan je ka Nijar, ga Nijar can ma ana zanga-zanga. Saboda kai a matsayinka na jagora, idan kai magana ɗaya ka kawo matsala lamba 10, to su mabiya za su kawo ta lamba 100, saboda zukatan al'umma iri-iri ne, baka san iyaka al'ummar da ka mallaka ba, kuma kowa da irin tunaninsa. Sannan ya kamata mu yi hankali, Allah na cewa wala tulqu bi aidikum ila tahluka. To da wannan ni nake kira, duk da a baya dama na yi kira tun farkon lokacin da hukuma ta ba da sanarwa cewa al'umma su yi da'a, su yi biyayya. To da wannan zan kira ga duk al'umma waɗanda suke sauraren mu cewa duk irin hukuma ƙa'idojin da ta kawo, to na tabbata ba ta kawo ba ne don gaba da musulunci, tunda da ca aka yi a rufe masallatai amma a bar coci, nan sai kai magana. Da an ce a'a, kada a yi makarantar addini islamiyya amma a je makarantar boko, nan sai ka ce an nuna wariya. Amma taron al'umma kawai aka yi magana kansa, daga masallaci zuwa coci zuwa makaranta zuwa duk inda al'umma za su taru, shi aka yi magana. Shi ma ba ci aka yi an hana ka sallah ba. Amma daga cikin maganganun Ahlus Sunna Izala sai su zo suna cewa ya za a yi a hana sallah? Wa ya ce an hana sallah? Ya kamata mutum ya zama mai adalcin magana. Ba a ce in kai cikin gida an hana ka ba. Kuma lalura Allah ya gaya mana sanadinta ana ɗauke wani abun ko da Allah ya faɗe shi. Shi Allah da kansa zai kawo abu ya ce amma in lalura ta zo ya ɗauke. Mu ɗauki azumi, Allah ce in kana halin rashin lafiya ko tafiya, Allah ya ce ya ɗauke maka, daga baya ka rama. Akwai ma waɗanda ba za su rama ba sai dai su ciyar, kuma Allah ya yarda duka. Sannan lalura ta ruwan sama kawai Allah ya sa aiki, ya ce dalilin ruwan sama kuma ku dakatar, wala junaha alaikum in kana bikum azan min matarin. Sannan sallai ɗungurum Allah ce in kana cikin magagi kar kai sallai, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kaga wannan karamcin rashin sanin Alkur'ani ne. Allah ya ce idan kana halin magagi baka san inda kake ba, to Allah ya ce ka bar sallai har ka samu lafiya. Kenan lalura Allah na ɗaga hukunci saboda ita dalilin lalura. Kadiba mushe haramun ne a ci shi, amma Allah ya ce in lalura ta kama ka rasa yadda za ka yi, ka ci kafin ka samu mafita. Da haka mu Alkur'ani ya wayar mana da kai, amma matuƙar za a bi hadisan nan, to na san zancen a bar mutane su zauna lafiya bai ma taso ba, domin kullum cikin daƙiƙanci za a turo maku fatawa ta hadisi ku faɗa ciki kuma ku rasa yadda za ku fidda kanku. Amma shi Ƙur'ani komi ya ba da mafita. Don haka sannan a Ghana ma ina jin abubuwan da ke faruwa, an turo man bidiyoyi cewa wasu sun yi tawaye, 'yan hadisi sun zuga su ce, sun ce wai su fito sai dai a mutu. To don haka muna kira ga duk waɗanda suke sauraron abin da muke faɗa, mutanen Ghana, musamman mutanen cikin garin Accra da Kumasi da babban masallacinmu na Kununu a Faranju. Saboda haka ku bi doka wadda hukuma ta ce kafin Allah ya sa mu warware wannan matsala, Allah ya raba mu da ita. Sannan mutanen Nijar da kuma mutanen Togo da mutanen Ghana da sauran duk inda da'awanmu take kaiwa masu amfani da yaren Hausa da ma waɗanda ba su jin Hausan, muna kira gare su cewa su bi tsari da hukuma ta ba da, domin abu ne wanda ya shafi duniya baki ɗaya. Kuma shi Sani Yahaya Jingir, maganganun shi akwai ban mamaki a ciki. Dalili shine a matsayin shi na shugaba, ka san wani sai ya zaton ita ƙungiya ce ta malamai, kamar sun san addini saboda sun yi rawunna, sun yi gemuna, sai kai tsammanin malamai ne. To ka saurari ayar da zai ja ya kafa hujja da ita. Taro ya ce ya kira 'yan jarida, amma yana so ya kawo ayar wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. An sani akwai uzuri wajen mutum ya karanta aya ya ɓata ta, duk duniya ba wanda zai ce ya fi ƙarfin ya karanta karatu ya ɓata shi. Amma ji ayai sai da ya karanta sau uku ana mai faci, amma sai da ya nemi afuwa ya gaza karanta ta. Kuma ga mai gyara sai ya ja wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum, maimakon ya ce in istata'u sai ya ce izastada'u. Kenan can wajen ɗa'u ya yi ɓarna, nan kuma wajen inistada'u ya yi ɓarna. Wani na kusa da shi ya gyara mashi, ya yi ƙoƙarin gyarawa kuma ya ƙara ɓatawa, sai da aka yi kashi uku. To kai yanzu duk wanda ke da daƙiƙanci irin wannan, A ce a matsayinka kai ne shugaban ƙungiya ta Izala na duk duniya, amma aya shiryawa ma kai ka kira 'yan jarida, amma ka gaza kawo aya, kuma ga mai gyara ma yana gyara ma, amma kuma da ita ce zaka ba da fatawa ka tura mutane su je su yi faɗa da hukuma. Amma saurari ayar da kyau, saurari ka ji karatun.
Ubangiji ya gaya mana halinsu, ya ce, "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Yahudawa da Nasara, wala yazaluna, ba za su gushe ba, ya ku al'ummar musulmi, yuqatilunakum, suna yaƙar ku. Me manufarsu? An dinikum, don ku bar addininku. Hatta yaruddukum, har sai sun mai da ku baya, sun mai da ku ruddaddu. In istata'u, in dai har da za su sami iko su yi haka, kada Allah ya ba su ikon. To kaga Allah ya gaya mana, to sai mu ga wanda ya zo ya ce shi ne yake harba ciwo, mu kuma a addininmu ba abin da zai same mu sai wanda Allah ya nufa. To mu musulmi ba za mu bi ta tasa ba. Da haka ni a guri na coronavirus ƙarya ce. Na biyu, sannan kuma yaƙar mutum an dinikum, me ya haɗa gwamnatoci da taɓa sallah don su hana musulmi sallah, su raba musulmi da sallah, su raba shi da ɗawafi, su raba shi da aikin hajji? Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum izastata'u, in istata'u.
To duk wanda ke da irin wannan daƙiƙanci, ba wai al'umma ba, ko awaki bai kamata ya jagorancin su ba, don in ya jagorance su, ƙa'ida sai ya kai su bakin titi an banke su. Saboda haka hamma Allah ya azo jarabawa ga duniya baki ɗaya, maimakon kai ɗa'a da biyayya, idan su likitoci sun ba da shawarwarinsu, su ma malamai suna da shawarwari da za su iya badawa. To amma su likitoci dama bai kamata su karyata shawarin malamai ba, su ma malamai bai kamata su karyata shawarin likitoci ba. A haɗu duka, kowa ya kawo tashi gudunmuwa, har Allah ya fidda mu daga cikin matsalai. Kai malami fa, matsayinka huɗu ne, baka isa ka kai na biyar ba. Iya huɗun nan Allah ya baka. Na ɗaya, kana da dama ka karantar da al'umma. Na biyu, kana da dama ka yi ma al'umma nasiha. Na uku, kana da dama ka yi addu'a. Na huɗu, sai ba da shawara. Amma baka da ikon ba da doka. Hukuma ita za ta iya cewa mutane kar su fito ko kuma su ce ku fito. Amma doka, ka ba ƙasa doka, ka ce sai an yi kaza, ka koma kai ne hukuma. To wannan gaskiya ba daidai ba ne. Mu Alƙur'ani abin da ya karantar da mu ɗa'a, kuma Allah ya faɗi ana kawo ma al'ummar duniya jarabawa. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa hum yadhakkarun. Sannan Allah ce, "Falawla iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun." Kenan akwai buƙatar in Allah ya kawo jarabta, shin Allah ne bai iya kawo ma al'ummar duniya cuta? Kenan in ya kawo, yana so ku yi tawadi'u, ku yadda shi ke da iko akan komi. Kuma ga duk mutum wanda yake tunani, ba yadda za a iya cewa mutane wai ku zo ku yi jayayya, ku yi fito na fito da hukuma. Kamar yadda likitoci suka ce, to na farko ga abin da suka ba da, suka ce zai iya takaita cutai, suka ce wanke hannu, suka ce nisantar juna, kar a riƙa taro. To kai kuma malami sai ka ce to an ji, a yi wannan, amma kuma a haɗa da addu'a, kuma a ci gaba da tawadu, a maida al'amari ga Allah. Shikenan, baka ƙaryata abin da likitoci suka faɗi ba, domin kai ka san matsayin likita. Duk mutum wanda yake duniya ya san waye likita. Domin kalmar da ya sai ya ce to a kawo mashi aya wadda ta ce kada a fito a yi sallah dan an ga lalura. Kaga wannan gaba ɗayan magana kaf ɗinta jahilci ne zunzurutun shi. Domin a ilimin likitanci, kai ka sani akwai ilimin addini daban zaman kanshi yake, akwai ilimin likitanci zaman kanshi yake. Bari in ma misali da Hausa yadda zaka gane, don in an ja ma aya kila baka ganewa. Na farko, yanzu sai likita ya auna ka, ya ce kana da olsa ko kana da hawan jini ko kana da ciwon siga. Sai ya ce maka to kar ka ci kaza, kar ka sha kaza, dalilin wannan ciwon na olsa ko hawan jini ko ciwon siga. Shi yanzu sai ka tambayi likitan nan ka ce to likita, kawo man aya. Kai ka sani ɓangaren likitanci daban, Ɓangaren shi kuma ilimin addini daban. To a ilimin addini Allah ya gaya mana, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Mu ɗauka yanzu duk masu jan baƙin Izala babu kamar Alaramma Yahuza Bauchi, muna mutunta shi, muna daraja shi, mutumin kirki. Shi yanzu sai aka ce ga wani ɗan Izala kwance za a yi mashi tiyata. Ga wani shi kuma Kirista ne, bai taɓa sallah ko raka'a guda ba a duniya, amma ya yi ilimin likitanci, likita ne. Ga kuma Alaramma Yahuza Bauchi zaune, amma ɗan Izalan nan za a yi mashi tiyata. Shi yanzu sai a ce a ba Alaramma Yahuza Bauchi ya ja ayoyi da hadisai ya yi tiyatan nan? Ka sani ayoyin Ƙur'ani gaskiya ne, amma ba su zaka ja ka yi tiyata ba, wancan ilimin daban. Kenan dole ka miƙa ma mara sallan nan ya yi maka tiyata. To shine ma'ana "Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun." Domin a addu'a ma akwai ta'addanci na addu'a. Misali, katangar ka ta rushe, ka zo ka samu ayoyi kana ja kana cewa, "Allah tada man katangan nan." Wannan ta'addanci kenan cikin addu'a, irin shi Allah ya hana. Yace, "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya," sai ya ce, "Innahu la yuhibbul mu'tadin." Kenan wace hanya zaka bi? Katangar ka ta rushe, eh, roki Allah, "Allah kawo man hanyar da zan tada katangan nan." Ana nan sai Allah ya buɗo ma, sai ka samu kuɗi, sai ka sai siminti, sai ka kira mai aiki ya gyara maka. Allah ya anshi addu'arka. Sannan kuma da hankalin mutane, wani riƙa ce masu, "Buɗe Ƙur'ani, in ka buɗa shi zaka ga wani gashi, sai ka jika." Sai ka ga ma mutum kamar mai hankali, kamar ya san abin da yake, wai shi zai ce ma, "Buɗe Ƙur'ani, zaka ga wani gashi, sai ka jefa gashin nan, sai ka sha." To ɗan uwa, shi kuma wannan ilimin ina ka samo shi? Na farko dai bai cikin ilimin addini, kuma bai cikin ilimin likitanci, ba wani likitan da ya faɗi magana. To ya kamata mutane su dawo cikin hankalinsu. Duk daga fahimtar wasu, duk abin da aka yi sai su riƙa cewa an sa siyasa ciki, ko su ce a'a, Yahudanci ne. To yanzu kai, duk abin da ya faru a faɗin duniyan nan, yanzu ka diba duk inda wata tashar jirgi take, an tsaida jiragen ruwa, an tsaida jiragen sama, tattalin arzikin duniya kaf ya tsaya a halin da ake ciki yanzu na coronavirus ɗin nan. Yanzu sai ka ce duka wannan abun Yahudanci ne, ƙarya ne? Ƙoƙuwar inda kake ganin Yahudanci ba inda ya kai Amerika. To yanzu adadin mutanen Amerika an ce sun fi na ko'ina mutuwa akan wannan ciwon. Sannan ka kalli abin da ke faruwa a Spain, ka kalli abin da ke faruwa dai a ƙasashen duniya. Kafin ma ya gangaro nan ƙasar ku su ya fara ci, yanzu sai ka kira wannan abun Yahudanci? Tunda mutane akwai rashin adalcin magana, hatta wannan faɗace-faɗace da ke faruwa na duniya wanda hadisai suka haddasa shi, zaka ga Ahlus Sunna na yaƙa 'yan Shi'a, 'yan Shi'a na yaƙa Ahlus Sunna. To ƙiri-ƙiri zaka ji mutum ya ce Yahudanci ne, bayan hadisai ne ga su rubuce suke ja suna kashe junansu, amma a gefe guda sai ka ce min wai sharrin Yahudawa ne. To a batta yanzu, ko da wannan ciwon ka ɗauke shi ka ce eh, akwai siyasa ciki, ko akwai Yahudanci ciki, ko akwai menene. Shin a matsayinka na mumini, mutumin kirki mai imani, ka ba gwamnati haɗin kai mana, kai ma kuma a gefe guda ka yi addu'a, Allah duka sai ya anshi aikinku, su su yi aiki. Duk da cewa ni ma tabbas akwai wani bidiyo da na gani yanzu haka akan YouTube, zaka iya ganin shi, tun 1990, shekara 30 da ta wuce, Saddam Hussein yake magana cewa America tana masa barazanar za ta turo masa ciwon coronavirus. Kai da kanka in kai hau YouTube zaka iya ganin shi, shekara 30 da ta wuce, yanzu muna 2020, kaga shekara 30 kenan. Kaga ko da abun nan akwai siyasa ko kirkira shi aka yi, to amma meye mafita? Tunda ciwo da ya faru, annoba ta ɓarke, duk mai hankali yana ganin abun a aikace. Domin da ƙurjin da ya fito maka da kuma raunin da wani ya ji maka, duka idan kana da tunani, mafitar ka ɗaya ce kawai, neman magani. Bayan an warke, duk wani labari a zauna a yi shi. Saboda haka shawara ta shine, tunda abu ya faru, to meye mafita kawai? Don haka a bi shawarwari da hukuma ta ba da, da shawarin likitoci, da kuma shawarin malamai da suke cewa a ci gaba da addu'a. Wannan duka dama ba wani likita da ya taɓa cewa kar a yi addu'a, ko musulmi ne ko da Kirista ne. To haka shi ma kuma kada wani malami bayan addu'a ya ce kuma kar a bi shawarar likitoci. Ki da ilimin su, kai ma ka yi bakin iliminka, sai Allah ya ɗauke matsalar ga baki ɗaya. Don haka kuma kai yanzu ka ƙaryata likitanci, ai shugaban Izala wanda ya ƙirƙire Izala, kai ka san shi ba zai ƙaryata likitanci ba. Kuma kai ma da gangan kake, don matarka in ta zo haihuwa ba kai ke ansa haihuwar ba, sai ka kai ta asibiti. Kuma mu ɗauki Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shine kundin Izala. A London ya rasu ranar 11 ga watan 9, 1992. A can London ya mutu hannun Turawa suna auna shi. Ya aka bai tai Makka ba inda mutanen shi? Kuma daga cikin maganganun Sani Yahaya Jingir sai yake cewa a'a, Ai wannan ciwo na kafirai ne, can yake ƙasar China. Daga to yanzu kai ciwo shi zaka gaya ma haka, haka ce ciwo na kafirai ne, bayan Annabi Ayyuba ya yi rashin lafiya? To shi ma ga yaman saba ma Allah ya, Allah ya aza mai rashin lafiya. Ga Qur'ani ya ba mu labari, wa Ayyuba iznada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Saboda haka wannan ba karantarwa addinin Musulunci ba ne na Qur'ani, karantawa ce ta hadisai. Domin a matsayinka na babban mutum da ka faɗi wannan, duk mabiyanka za su bi, kuma a je a ta kashe su ba gaira ba dalili. Domin daga cikin jama'a ka ga wani shi abin da yake cewa bayan ya ji bayaninka, ya ce ya muku godiya da kuka ce kar a yi biyayya, don haka ya ce duk wanda zai zo ya ce a rufe masa.
Waɗancan su dawo su shiga. Dukkaninku kun karanta babubuka da suke magana akan salatul khawfi a wurin jihadin Musulunci. Sai wani kawai ya zo ya ce muna wai ana tsammanin alloba, mu rufe karatuttukan mu, mu rufe masallatai mu. Zo ka rufe masallacin mu. Wallahi mu ku kun sani, ko za a zo a rufe masallatai mu, wallahi sai an gamo da bataliyar soja, don ba wani ma'aikaci da za a turo ya rufe masallacin mu. Mu mun yadda mu mutu akan addinin mu. Ku sani cewa ana wa shi
Masallacin su, ya ce sai in an zo da bataliyar sojoji. Saurari ka ji maganar shi. Sannan shi ma dalilin da ya kafa na wancan hadisin ne la'adawa, wanda yana cikin Sahihul Bukhari, yana cikin Muslim.
Ina sai mu ce ka tuban ma Allah, don sahabban manzon Allah akwai waɗanda suna da ra'ayin ba a ɗaukar ciyo. Kuna fahimta? Kuma sahabbai adadi waɗanda suke da fahimtar ba a ɗaukar ciyo sun yi uku ɗin.
5775. Saurari ka ji wannan hadisin, shi ya kafa hujja. Kenan ina tabbatar maku, matuƙar za a bi waɗannan hadisai a aji Alƙur'ani, to duk rikicin duniya zai iya faruwa, domin shi Ƙur'ani yana gwada ɗa'a ne da zamantakewa da biyayya ga hukuma da zaunawa lafiya. Amma shi in ka ɗauko Bukhari da Muslim ka ce su ne za su yi maka jagoranci, wallahi rami za su kai ka. Tunda yanzu yadda hadisai suka ja ku kuke faɗa da hukuma, bala'o'i na faɗawa, to haka wallahi aka je lahira ma haka ce za ta faru. Don wani yana tsammanin da an ce abu na Bukhari, to ya ɗauka shi Bukharin nan ma ƙanin manzon Allah ne. Alhali kuwa littafin farko da aka fara rubutawa ake amfani da shi shine littafin Imamu Malik, Muwatta. To bayan ho Annabi ya rasu da shekara 82 aka haifi shi Imamu Malik. Shi ko Imamu Bukhari bayan Annabi ya rasu da shekara 183 aka haife shi. Shi ko Imam Muslim bayan Annabi ya rasu da shekara 195 aka haife shi. Kaga ba su da alaƙa da Annabi Muhammad, balle har yanzu ka ce in na ƙi Bukhari na ƙiwa. Wai in ka ƙi Bukhari da Muslim da ka ƙi hadisan sai a ce ka ƙi Annabi. Yanzu ka diba wannan hadisin dai, duniya kaɗai ta ƙaryata shi. Wannan hadisin wanda Abu Hurairah ya ruwaito, Abu Hurairah shugaban yi ma Annabi ƙarya a duniya. Saboda haka waɗannan hadisan matuƙar za a bi su, to zancen a zauna lafiya babu. Amma Alƙur'ani yana gaya maka kullum, wa qulu nasi husnan, ba hukuma ba, mutanen da kake zanne da su, makwabta ma ka zanna da su lafiya. Don haka kuma babbar shawara ni da nike badawa ga hukuma cewa yadda al'umma da dama suka yi da'a suka je suka zauna gidajensu, to akwai buƙatar ita ma hukuma kuma ta waiwayo halin da al'umma suke ciki. Ba wanda zai yi farin ciki ga duk abin da aka ce hatta ɗakin Ka'aba an rufe, coci-coci an rufe, kasuwa an rufe, masallatan Juma'a an rufe, zirga-zirga ka tafi wata jiha ma an rufe, hatta kai ga wasu jihohin ka hito daga cikin gidanka ma an tsaida. To wannan abun ba wanda zai murna da irin wannan bala'in. In duniya kake nema, ka san wannan abun ba zai ma kyau ba. In ma lahira kake nema, ka san wannan abun ba zai yi maka kyau ba. To mu abun da muke kira ga hukuma shine ta kalli su kuma al'umma, ta ga wace tausayawa ya kamata ta yi masu na taimaka masu da yadda za su gudanar da rayuwarsu. Tunda in ka kasa al'ummar Najeriya 70 cikin 100, to kuta yaumin ne, radda suka hita ran nan suke nemo abincin ran nan. To in an ce ka dawo gida ka zanna, to ina tabbatar maku idan hukuma da mawadata ba su kalli wannan abun ba, to wani sadda coronavirus za ta zo ma, to yunwa ta hi wata guda da kashe shi, sai dai coronavirus ta tadda gawar shi aji. Domin wanda he ya fita ya nema, to ko barin shi aka ya fita, in ya fita zai ga garin ba kowa, wurin wa zai nema? To za ta kai ga lokacin da al'umma za su rasa yadda za su yi. Kuma wannan abun ba ina magana kan kaina ba ne, ina magana kan al'ummar duniya, ina magana kan waɗanda ba su da abin da za su ci na rana ma. Ba za mu kira kanmu mu ce mu mun wadatu ba, amma dai alhamdulillah mun gode ma Allah, mun tabbatar akwai talakawa waɗanda ba su da shi kwata-kwata, waɗanda Su kansu mu ma waɗanda za mu ɗauka mu taimake su ne. To ina kira ga hukuma cewa akwai matsala ƙatuwa, shine in asusun duk da Najeriya ta taɓa yi ko kuma kowace ƙasa, duk asusun da take tana ma 'yan ƙasa tanadi, to ga ranar wannan tanadin ya zo. Don babu dalili ka aje kuɗin yanzu ka ce so kake kai kwalta, ko so kake ka yi gada da su, ko so kake ka gyara wuta, ko so kake ka yi kaza. Yanzu hali an zo na magana abin da za a sa baki ne, mutane sun koma cikin gida, wasu ba su da shi. Don haka a fidda abin da za a taimaki al'umma da shi. Domin ina son in ƙara nuni kan wani abu babba ƙato mai muhimmanci. Wani yana da shago, shagon nan yanzu ya rufe, ya dawo gida ya zauna. Shi mai shagon nan abin da ya sani kuɗin wata zai biya duk wata, in an haɗa watanni kaza a shekara ana biyan shago kaza. Shi mai shago kuɗi ya sani, don haka dole ne hukuma ta taimaki al'ummar da ke zaune. Wani kuma kamfani gare shi, yana da ma'aikata kila 100 a kamfanin nan, yana biyan su albashi. To yanzu tsawon kwanaki ba a yi aiki ba, ina zai samu kuɗin da zai masu albashi? Su kuma in ba a ba su albashi ba, ya za a yi su rayu? Akwai wanda su kuma suna da makarantu ne na private, wasu kuma asibiti gare su private, sun ɗauki ma'aikata. Ina suka yi aiki suka biya ma'aikatan nan albashi? Su kuma ma'aikata ina suka samo kuɗin da za su ci su rayu? Don haka ina kira ga hukuma cewa kuma kada a yi amfani da magana account. Na ga wani mutum mai ƙoƙari ya ba da shawara cewa ya kamata duk wanda ke da account a samu abin da aka taimake shi inda ya yi BVN. To talakawa da ke rayuwa ba magana BVN suke yi ba. Ina tabbatar maka kana iya tadda mutane 50 zaune, in an tace cikinsu da wuya a samu 30 masu account. Kuma waɗanda ba su da account ɗin ma sun fi talauci akan masu account ɗin. Don haka ni shawarar da nake badawa shine ga masu kuɗi da kuma ita hukuma, duk gida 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 a san yadda aka yi aka taimaki al'umma, a san ya za a yi a ba su abin da za su ci su rayu a zaman nan. Ita kuma ibada, ba wani wuri da Allah ya ce in ka zauna gida kai ibada Allah ba zai ansa ba, musamman in ga lalura ta faru. Ka zanna gidanka kai sallah, ko ka zanna gidanka kai karanta Alkur'ani, duk abin da ka zanna kai na ibada Allah zai baka ladashi. Kuma na tabbatar wasu malaman kila ma da suke zuga mutane su yi ma hukuma tawaye, ƙarshe wani malamin bai da sana'a, wannan taron da yake tarawa su ne kwastomomin shi, nan yake karkara abin da zai ci. To tun da bai da yadda zai yi, ƙarshe yana iya cewa to gara ma kawai a hito a mutu. To wannan ko ba adalci ba ne. Wato kai ka ɗauki halin da ake ciki yanzu lokaci ne da zaka hito kai neman suna, ka gwada wa mutane kai jarumi ne. Ba jarumi sai wanda yake iya kare al'ummar shi, ya kiyaye mutuncinsu, ya kiyaye lafiyarsu, ya kiyaye duk abin da zai taɓa ƙimarsu. Wannan shine jarumta. Amma ka zuga al'umma su hito su yi ma hukuma tawaye, matsala ta same su, ko kuma ka zuga su ka ce wannan ciwon ƙarya ne, a ce wani na ɗauka ciwo jikin wani. Idan ka ce mani ƙarya ne wani na ɗauka ciwo jikin wani, don Allah ka nemi mai S ka aure ta mu sha kallo. Don haka muna fata Allah shi taimake mu. Muna kira ga al'umma duk inda suke, lallai halin da ake ciki mummunan hali ne. Duk abin da zai sa a tsaye da ibada, a tsaye da harkar kasuwa, a tsaye da harkar transport, wannan ba ƙaramin mummunan abu ba ne. Muna fata Allah ya ɗauke mana shi, sannan Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen abun cikin gaggawa, albarkacin Alƙur'ani da Annabi Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.